Danna subscribe Balangi TV. Kana ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun sababbin bidiyoyinmu da zarar mun ɗaura.
Shafa labari shuni. Jama'a masu sauraronmu, barkanmu da warhaka. Muna nan a ci gaba da karanta muku littafin nan mai suna Mungun Butulci. Littafin mawallafiya Hajiya Habiba Abubakar Imam, wadda Muhammad Rabiu Abuja tare da Muhammad Sani Bookshop da ke kasuwar Bacci su ne waɗanda suka aiko mana da littafin. Salamatu Bello Abdullahi ke cewa a yi sauraro lafiya. Idan masu sauraro suna biye da mu a cikin shirin da ya gabata, mun kwana ne a inda Alhaji Abdullahi ke cewa lalura ta zarce komai, Allah ya ƙara mana lafiya. Samiha ta amsa da cewa amin. Ta tsani kallon da Alhaji Mas'ud yake mata, ba kuma za ta iya jura ba, don haka ta dubi Alhaji Abdullahi ta ce da shi, kana da buƙatar wani abu ne Alhaji? Ya girgiza kai, ba na buƙatar komai. Ta yunƙura ta tashi tana faɗin, to ni zan wuce ofis ɗina, sai na dawo. Ya ce to na gode, Allah shi albarka. Daga nan ko kallon inda Alhaji Mas'ud yake ba ta yi ba, suka yi ficewarta ita da Dr. Zainab. Tambayoyi ne cike a bakin Dr. Zainab. A nan muka tsaya, yau za mu ci gaba. Amma ba ta samu damar yi ba, har sai da suka isa ofis ɗin Dr. Samiha suka zauna. Sannan ta dubi Dr. Samiha ta ce da ita, ni kau dai Dr. SS wani abu yana ɗaure min kai. Ba tare da ta kalle ta ba ta ce da ita, kamar yaya kenan? Dr. Zainab ta ɗan rausayar da kanta ta ce da ita, menene ainihin dangantakar da ke tsakaninki da yaya Mas'ud ne? Dr. Samiha ta ɗan tsare ta da idanuwa sannan ta ce da ita, me yasa kika yi min wannan tambayar ne zi? Dr. Zainab ta ɗan gyara zamanta tana ci gaba da kallonta ta ce da ita, abubuwa da dama suna ɗaure min kai a game da alaƙar zaman ku a asibitin nan tare. Lokuta da dama ba na jin daɗin irin kallon da yake yi miki, domin kallo ne mai cike da zargi da tsana, kuma sam baya son ya yi magana da ke. Maimakon haka ma ya gwammace ya dinga binki da wani irin kallo. Ai na zaci yadda kike faɗar ƙarfafa alaƙar da ke tsakanin gidanku da gidan su yaya Mas'ud, kin fi ƙarfin hakan a wajensa. Kallon ƙanwa ya kamata ya ringa yi miki, ba irin wannan ƙazantaccen kallon ba. Ban taɓa ganin dariyarsa ba sai ran da matarsa ta zo asibitin nan. Bayan kin bar asibitin ban san haka ba, na je neman ki ɗakin. Nan na gansu kan kujera zaune suna taɓarzar dariya tamkar wanda aka yi wa albishir da gidan aljanna. To me yayi zafi haka ne? Sam ke baya yin irin wannan sakin fuskar a gare ki, duk da kulawar da kike ba wa mahaifinsa. Menene gaskiyan al'amarin? Dr. Samiha ta numfasa gami da rausayar da kansa gefe ta ce da ita, ko kaɗan abin da nake yi ma mahaifinsa ba don shi nake yi ba. Ina yi ne saboda Allah, sannan saboda zumuncin da ke tsakaninmu da kuma irin halaccin da ya yi mana a rayuwarmu bayan rasuwar mahaifinmu. Ta juyo tana kallonta sannan ta ci gaba da cewa abin da ke tsakanina da yaya Mas'ud daban kuma yana cikin tarihin rayuwa ta ne. Ta ƙarasa maganar tana ƙoƙarin ɗauke kanta akan fuskar Dr. Zainab. Dr. Zainab ta nisa gami da rankwafo da kanta kan fuskarta ta ce da ita, tarihin rayuwanki, tarihin rayuwanki, ni na gaji da jin hakan fa, yau dai ina neman amsa ta, ina buƙatar sanin tarihin rayuwar nan taki yau. Idan kuma kina gani Iya shekarun da muka ɗiba ni da ke ban cancanci ki gaya mun ba, to babu komai, hakan ma ai ba laifi ba ne, sai na ce godiya nake yi. Tana gama faɗin hakan ta fara yunƙurin tattara littattafan da ke saman kan tebur tana nufin tafiya. Dr. Samiha ta ɗan yi murmushi ta ce da ita, ƙawata kenan, menene amfanin yin fushi? Ba na son fa a rinƙa jin kanmu don babu dalilin yin hakan ma. Ina son ki sani ko kaɗan ba na yi miki rowar tarihina. Menene a ciki don na gaya miki? Kina da lokaci yanzu? Ta tambaye ta. Dr. Zainab ta ce, ina da lokaci Dr. SS Daura, domin na riga na gama duba marasa lafiyan da ke ƙarƙashina. Gare ki nake saurara yanzu. Dr. Samiha ta mai da hannayenta ta ajiye saman tebur tana kallonta sannan ta ce, taimaka ki rufe mana ƙofar da makulli domin ko kaɗan ba na son wani ya katse mu yayin da nake baki wannan labarin. Umarninta ta bi ta hanyar tashi ta mai da ƙofar ta rufe da makulli. Sannan ta dawo ta zauna tana dubanta. Daga bisani Dr. Samiha ta ce, yanzu zan gaya miki tarihin rayuwata tun daga farko har zuwa inda kika sani da kanki. Ta yi murmushi ta ce da ita, to godiya nake ƙawata. Daga nan Dr. Samiha ta fara da cewa, tushen labarin, kamar yadda kika sani, sunana Samiha Sadiq Daura, haifaffiyar garin Daura ce ni. Na fito daga tsatson Alhaji Sadiq Daura da Hajiya Marsiya. Kasancewa ta ya mace tilo a gidanmu ya haifar da tsananin soyayya da ƙauna a zuciyar mahaifana da yayyena maza. Na taso cikin kulawa da sangarta a gidanmu. Babu abin da na taɓa nema na rasa daga ɓangaren mahaifana, amma duk da wannan tsantsar ƙaunar da ake nuna mini bai hana mahaifina bani kyakkyawan tarbiyya ba, bai kuma hana yayyena taimaka ma mahaifana ba wajen tabbatar da samun tarbiyyata. Mahaifina hamshaƙin mai arziki ne a garin Daura, mutum ne mai dattijantaka da tsaftatacciyar zuciya, ya shahara wajen taimaka ma masu ƙaramin ƙarfi da buƙata. Hakan ne ya sa kullum ƙofar gidanmu baya rabo da mutane masu neman taimako. Hakan ne kuma ya sa bakunan mutane a kullum suka buɗe, alhairinsa kawai suke faɗa. Ya san darajar talaka, shi yasa baya ƙyamar su ko kaɗan. Ya mallaki 'ya'yansa shida waɗanda mahaifiyarmu kaɗai ta haifa masa, kasancewar ba ta da kishiya. Ni ce ta huɗu. Yaya Bello wanda shi ne na fari, ya kammala digirinsa ne akan kasuwanci, yanzu shahararren ɗan kasuwa ne. Yaya Bello yana da zafi da yawan fushi, bai damu da yin yafiya ba ga wanda ya ɓata masa. Hakan ya sa aka rasa inda ya ɗauko wannan halin nasa, domin dai duk mahaifanmu babu mai kwatanta irin halin, shi yasa ake shakkarsa a gidan. Daga nan sai Yaya Nasiru, bayan kammala karatunsa na likita, a yanzu babban likita ne a babban asibitin Daura. Sai Yaya Aminu, kaf halinsa irin na mahaifinmu ne, shi yasa suke jituwa da abban namu sosai. Babban ɗan sanda ne a Katsina, can yake zama tare da iyalansa. Daga nan sai ni Shalele, wacce duk wani burin mahaifina ya tsaya a kaina. Karatun likita suke son na yi, a dalilin abbana ya ce kayan aikin likita za su yi min kyau sosai, kuma karatun ya dace da ni. A dalilin ina da ƙwaƙwalwa sosai, ga ƙwazo da hazaƙa, domin tun daga firamare na har sakandare ban taɓa ɗaukar na uku ba, daga na ɗaya sai na biyu. Ba mahaifana ba, hatta 'yan uwana suna alfahari da ƙoƙarina. Sai ƙanina Nafi'u wanda yake karatun jarida, sai autanmu wanda ya ci sunan mahaifinmu Abubakar Sadiq kenan. Hakan ya sa kaf ɗinmu muke kiransa da suna Abba. A yanzu yana sakandare ne. Ina ji da ƙanin nan nawa kamar yadda ni ma yayyena suke ji da ni suke ƙaunata. Kakanninmu kaf na wajen uwa sun rasu, sai ƙalilan ɗin danginsu. Don haka muka shaƙu da kakarmu ta wajen uwarmu wacce ita kaɗai ta rage mana a yanzu. Muna ƙaunar Gwaggo Saude, barin ma dai ne don mun shaƙu sosai da ita. Gidanta ne kawai babanmu ke yarda na kwana a can don ya san yadda take kulawa da ni da buƙatuna.
Alhaji Abdullahi aminin abbanmu ne wanda suka sha gwagwarmayar ƙuruciya tare har zuwa girmansu. Bayan kammala karatunsu na sakandare suka faɗa neman arziki, ba su wannan garin ba sa wancan garin. Sun yi matuƙar shaƙuwa da junansu yanda wasu ma sun ɗauka tsatsansu ɗaya ne har zuwa lokacin da suka dace da yin arzikinsu a dalilin sarin goro da suke yi zuwa sauran ƙasashen maƙwabtanmu. Bayan sun tsaya da ƙafafunsu ne suka samu nutsuwa a cikin garin Daura suka fara ginin gidajensu. Ga yadda mahaifinmu ke bamu labari, ya ce ya so su yi gida guda ɗaya ne su zauna a tare, amma sai Alhaji Abdullahi ya kawo shawarar kowa ya yi nasa daban amma kusa da juna, saboda iyalansu su zama guri ɗaya zai iya kawo matsala a tare da su idan babu fahimtar juna kamar yadda suka fahimta. Sai kuma aka yi dace. Bayan kammala ginin nan ne suka dace da mata masu hankali, domin matar Alhaji Abdullahi Hajiya Shafa'atu mace ce ta gari mai tarin ilimin addini wacce ta san ya kamata, don haka suka mai da junansu da mahaifiyata aminan junansu. Yadda babu mai jin kansu, sun mai da komai nasu ɗaya ne, kamar yadda mazajensu suka mai da kansu suma. Yaya Mas'ud shine babban ɗan Alhaji Abdullahi. Bayan dogon karatunsa akan tuƙin jirgin sama, a yanzu ya zama matuƙin jirgin sama, hakan ya sa bai fiye zama ba. Yaya Mas'ud tasu ta zo ɗaya da Yaya Bello. Aminan juna ne sosai yadda komai tare suke ƙullawa. Ko dan halinsu ya zo ɗaya ne? Oho, amma shi Yaya Mas'ud bayan zafi da saurin fushi har da miskilanci ma, miskili ne na gaske, wanda gaki gashi komai sanin da ya maka yana iya wuce ka ba tare da ya yi maka magana ba, ko wani abu yake so, saboda tsabar miskilanci da ido yakan nuna. Hakan ne kuma ya haddasa jama'a da dama suke ɗaukarsa mai wulaƙanci wanda bai san darajar mutane ba, ciki kuwa har da ni kaina, domin ni ma hakan nake fassara halin nasa, shi yasa sam ba na bi ta kansa, kamar yadda muke ɗasawa da sauran ƙannen nasa Salisu, Anas, Ruƙayya da Zainab, musamman ma dai Ruƙayya da kusan ni ita ce ma ƙawata. Kullum mukan je mu ɗauki karatu a wajen Hajiya Shafa'atu, yadda kuma take ƙaunata ya sa na mai da ɗakinta tamkar ɗakin mahaifiyata. Babu abin da ba na yi a gidan, tun daga wanka har cin abinci, duk abin da ta sai ma Ruƙayya takan yi ƙoƙari ta haɗa da ni, ba ta bambanta mu. Lokacin nakan lura da Yaya Mas'ud ya fi takura mana ni da Ruƙayya, musamman ma dai ni ko fita zan yi in dai yana ƙofar gida ya dinga tsare ni da wani irin kallo kenan, wanda ba shi zai sa ni tsaya ba, sai ya gaji sannan sai ya tsare ni da faɗa. Wai ni ban san kallo ba ne, ban isa ina abu ya kallo ni na san abin da yake nufi ba ne. To daga yau kada na ƙara zuwa ko'ina, tunda ni babu abin da na daure ma wajen zama sai yawo kawai. Wannan abu ya yi min ciwo, wai yawo. Bayan gidan Gwaggo Saude kawai nake zuwa. Tun daga ranar da na fahimci takurar tasa za ta yi min yawa, sai na ƙara fita daga harkarsa. Ni ma na zama miskilar ƙarfi da yaji, don ko magana ba na yi masa sai ta kama dole, duk da kullum ina gidansu ne. Na kuma rasa dalilin da yasa idan ina gidan nasu baya son fita ko ina. Ya gwammace ya zauna a gida, duk inda muka bi yana bin mu da kallo kamar wani kurma. Wani lokacin yakan bani haushi, haka kawai ka sa ma kanka wani irin halin banza wanda zai dinga damunka a banza a wofi. Idan ko muna ɗaukan karatu wajen mahaifiyarsu ya fi kowa sa mana ido, sai ki ga ya wani tsare ni da idanuwansa, wanda hakan nan kawai na ɗarsa ma kaina tsoronsa gaba ɗaya. A tunanina so yake ya dinga ganin kasawata wajen karatun, ya sami abin da zai ƙara ƙaƙaba min takunkumi. To ta wannan ɓangaren kam na yi masa zarra, domin kowane irin karatu ne sai dai idan ban ji shi ba, amma kowane iri ne ina ji ya zauna min a ƙwaƙwalwata kenan. To ina ganin fahimtar hakan ne da ya yi, in dai zai tsallake ya bar Daura, to tsarabar littattafan karatu zai mini masu kyau da muhimmanci kuma masu tsada, balle da ya fara aiki, tsaraba ta kenan.
idan zai dawo gida. To, ta wannan ɓangaren dai yana burge ni tunda har zan bi shi duk inda yake na yi masa godiya. Kuma ta ɓangaren tsafta shi ma yana burge ni, domin dai komai ƙiyayyar mutum a gare shi ya san cewa Yaya Mas'ud ɗan gayu ne sosai, yana da matuƙar tsafta sosai. Yadda ɗakinsa, cikinsa da bakinsa kullum suke kasancewa cikin ƙamshi na musamman, domin dai ya yi amanna da turarurruka, wanda ni ma a wajensa ne koyin son gayu da ƙyale-ƙyale da kuma son turarurruka masu ƙamshin gaske, domin ni ina son mutum mai tsafta, mai damuwa da kulawa da kansa. Bayan na kammala sakandare ne na lura da irin tsatsauran matakin da Yaya Mas'ud yake neman ya ɗauka a kaina game da samari. Na lura da ko yaya ne Yaya Mas'ud baya ƙaunar ya ga na tsaya da wani namiji, ko da kuwa gaisuwar mutunci za mu yi, ya dinga yi min faɗa kenan sai ka ce wacce ta yi wani laifi. Sam ba na samun sakewa idan yana gari, amma da zaran ya koma Lagos wajen aikinsa nakan samu sakewa da jin daɗi. Amma kuma daga bisani sai na ga shi ma Yaya Bello ya ɗora min karan tsana akan samarin. Kullum gargaɗinsa shine kada na sake na ce zan yi soyayya. Karatu shine a gabana. Takurawar da Yaya Bello ma ya min har ya fi na Yaya Mas'ud. Gaba ɗaya bana jin daɗin yadda suke yi mini. Shin menene dalilinsu na cewa kada na yi soyayya? Shin soyayya yana hana karatu ne? Ai sai dai dama idan ba sa kanka kai karatun ba. Ban samu sassauci ba sai da na samu damar shiga makarantar koyon aikin likita da ke Kankiya. A ranar da zan je na yi mamakin irin sayayyar da Yaya Mas'ud ya yi mini, kamar yadda na yi mamakin yadda ya ajiye ni a falon Hajiya Shafa'atu. Ya dube ni, ya buɗe bakinsa sosai ya yi min faɗa na dage da karatu kada na shiga shirgin ƙawayen banza. Tun da nake da shi ba mu taɓa yin maganar minti 30 da shi ba, amma ranar sai da muka kwashe awanni 3 yana yi min faɗa da nasiha. Har kundin da nake rubuta tarihi sai da na rubuta ranar da lokacin da hakan ta kasance. Haka zalika na daɗe ina mamaki har na je Kankiya abin ya ci gaba da faɗo min a rai jefi-jefi. Zuwa na Kankiya na mai da hankali na sosai akan karatuna, ba ni da lokacin komai sai na karatuna, ko ƙawaye ba na yi. Ƙawata ɗaya ce Firdausi, wacce muke ɗaki ɗaya da ita. Ita ma tamu ta zo ɗaya ne, dalili na fuskanci ita ma mai son karatun ce, don haka ya sa kullum za ka gan mu tare da littattafan karatunmu. Don ko kaɗan ba na son na ba wa mahaifana kunya yadda suke yabona tare da koɗa ni akan ina da hazaƙa. Akai-akai abba na yake zuwa duba ni, haka ma yayana Bello. Wani lokaci kuwa idan yayan Mas'ud na gari sukan zo da shi da Yaya Bello, duk da ba wata magana ce ke shiga tsakaninmu da Yaya Mas'ud ɗin ba idan ya zo. To nakan ji daɗin zuwan nasu, a dalilin baya zuwa hannu rabbana ba tare da yayi min sayayya mai tarin yawa ba. Da ban mamaki, sau da yawa Firdausi tana ganin na dace da yayye masu ƙaunata, domin idan ya zo ya tafi ta dinga yi min maganarsa kenan. Ban san dalilin hakan ba, sai wani zuwa da suka yi shi da Yaya Bello bayan tafiyarsu ne Firdausi ta yi min tambayar, wai Samiha, menene ainihin dangantakarki da Yaya Mas'ud ne? Cikin mamaki na dube ta na ce, ban fahimce ki ba, Yaya Mas'ud ai yayana ne. Ta mai da kai gefe ta ce da ni, eh na san hakan, amma anya uwa ɗaya uba ɗaya kuke da shi kuwa? Na girgiza mata kai na ce a'a, ɗan abokin abbanmu ne, amma me yasa kika yi min irin wannan tambayar ta bazata? Ta yi ɗan murmushi tana kallo na ta ce da ni, saboda abin da nake kallo a ƙwayar idon Yaya Mas'ud a kanki daban da abin da nake gani a ƙwayar idanuwan Yaya Bello, shi yasa na yi tunanin anya uwa ɗaya uba ɗaya kuke da Yaya Mas'ud. Tsayawa na yi ina kallon ta na ce da ita, wani irin kallo suke yi min da ya zama abin sa idon ki? Ta girgiza kai ta ce, ko ɗaya Samiha, ba sa ido ba ne wallahi.
Illa abin da na gani ne. Yaya Bello yana yi miki kallon ƙanwa kuma ‘yar uwa ta jini wacce yake matuƙar ƙauna, a yayin da Yaya Mas'ud yake yi miki kallon masoyiya. Na tsaida idanuwana a kanta sosai sannan na ce da ita, masoyiya? Ban gane inda kika dosa ba fa. Ta ƙara murmusawa ta ce da ni, duk wanda ya yi zaman minti 5 da ku dole zai fahimci irin son da Yaya Mas'ud yake yi miki. Duk da baya buɗe baki ya sa baki a hirar da ake yi idan suka zo. To fa idanuwansa ba sa iya ɓoye tsananin ƙaunar da yake yi miki, domin irin kallon da yake yi miki ya sha bamban da irin kallon da yake yi wa sauran jama'a. Amma sai na ga alamar kamar baki san inda ya dosa ba ne. Shi yasa ne miki wannan tambayar da na yi miki a baya domin na tabbatar da hasashena. Yanzu ko da ke gaya min ainihin alaƙar ku, ai na tabbatar da hasashen nawa. Ban san lokacin da na kwashe da dariya ba har ina faɗuwa gami da riƙe cikina. Firdausi ta sa min ido ta ce, menene kuma na dariya Samiha? Ko abin da na faɗa ne bai gamsar da ke ba? Na ɗago ina dariyan, ai dole na yi dariya Firdausi, don abin da kika faɗa ɗin bai da maraba da almara. Ina jin baki san yayan Mas'ud ba ne, shi yasa har kike tunanin wai yana so na. Dan Allah ki rufa min asiri. Ai yayan Mas'ud ba irin mazan da za su iya san ƴa mace ba ne. Bari ki ji, wannan da kike gani, ni na tabbatar da cewa miskilancinsa ba zai taɓa barinsa ya ce yana son wata ƴa mace ba, ballantana ma ni. Dan Allah ki daina wannan mafarkin. Ni babu wani abu mai kama da soyayya a tsakanina da yayan Mas'ud, kuma hakan ba za ta kasance ba tsakaninmu. Firdausi ta kaɗa kai tana cewa dama hasashe na ne kawai, amma ko idan abin da na faɗa ba haka ba ne, to wani irin kallo yaya Mas'ud yake yi miki ne? Zan so na san dalilin irin kallon. Na tashi ina kallonta na ce da ita, don Allah Firdausi ki rufa mini asiri, ki bar wannan maganar a nan. Ina jin tsoron wannan mutumin sosai yadda baki zato, ki raba ni da maganarsa. Firdausi ta ɗaga min hannu ta ce da ni na daina SS. Na dube ta da sauri na ce da ita, ke ma haka za ki rinƙa ce min? Na rasa yadda ake yi 'yan makarantar nan suka liƙa mini wannan sunan wai SS. Tun zuwa na da wani malami ya tambaye ni sunana na ce masa Samiha Sadiq, sai ya yi murmushi ya ce SS kenan. To nan da nan sunan ya bi ni a makaranta. Ɗaiɗai ne wanda ke kira na da suna Samiha. To ke ma yau kin ɗana kenan. Firdausi ta yi murmushi ta ce na ɗana. Kuma ɗanawar ta yi min rana tunda na ji ainihin tarihin sunan. Gaba ɗaya suka haɗa da dariya. Ba zan taɓa manta ranar da na fara haɗuwa da Ma'aruf ba. A ranar kwananmu 3 da dawowa hutu daga Kankiya. Na dawo na shirya a dalilin firatikal ɗin da za mu fara a lokacin. Ni na yi sa'a a nan asibitin Daura aka turo ni, don haka na dawo domin na gama shirina domin fara zuwa asibitin. A ranar Talatar gidan Gwaggo Saude na fito da niyyar zuwa na gaida ta. Tafe nake ina sanye cikin doguwar riga, na ɗora ɗan ƙaramin baƙin hijabi a kaina, daidai wani dakali da baya rabo da jama'a. Na gan shi zaune shi kaɗai, sai jarida a saman ƙafafuwansa. Ya sa min ido, mutumin ya yi min kyau ƙwarai da kwarjini. Ina jin shi ne dalilin da ya hana jin haushin idon da ya saka mini. Wani abu kuma da ya fi ɗaure min kai, ni da bana kula maza akan hanya ko na san ka, in dai a hanya ne ba zan taɓa yi maka magana ba. Sai gashi ina zuwa gabansa na samu kaina da yi masa sannu. Da sauri kuwa ya amsa min da cewa yauwa. Ban saurari komai ba na ci gaba da tafiyata har gidan Gwaggo Saude. A gidanta ma zaune kawai nake, na rasa abin da ya rage min walwala. Illa dai na san haka nan wannan mutumin ya faɗo min a rai. Gwaggo Saude ita ke ta kiɗanta tana ta rawarta ita kaɗai har dai ta gaji da rashin sakin jikina. Ta dube ni sosai ta ce da ni, Samiha, ya asmar taki ne? Da fatan dai baya takura miki ko? Domin an gaya min cewa so biyu tana kama ki a makaranta wannan karon ko? Na yi ɗan murmushi ina girgiza kai na ce da ita, a'a Gwaggo, ba na jin alamar ta yanzu.
Amma dai hakan nan na ji jikina ya yi min nauyi sosai, ban san dalili ba. Gwaggo Saude ta ɗan dafa saman kafaɗa ta ce da ni, to Allah ya fishe ki zazzaɓi. Na ɗan rusunar da kai na gefe na ce da ita amin dai. Gwaggo Saude ta ɗan sa min ido sannan ta ce da ni, ni ko Samiha gani nake yi zuwa yanzu ya kamata a ce kina da tsayayyen saurayi wanda zai aure ki, domin dai ni ban ga amfanin barinki ki yi zurfin ilimin bokon nan ba, ba tare da kin yi aure ba. Kin yi girma sosai, amma iyayenki sun ɗauki burin son ki yi karatu mai zurfi, sun ɗora wa kansu, saboda ma an san ni 'yar adawa ce ko shawara ba a yi da ni lokacin tafiyar ki ma makarantar ba a faɗa min ba. Ta ƙara tsai da idanuwanta a kaina ta ci gaba da cewa yanzu ko da shigarki makarantar nan an fi shekara ɗaya fa, amma ko maganar aure ban ji ana yi ba, don haka ya kamata ki buɗe idanuwarki sosai ki fidda mijin aure, domin gab nake da na yi wa iyayenki bore. Don ban ga dalili ba, ki duba ki ga Hadiza tsakaninku haihuwa kwana 9 kika bata fa, amma fa 'ya'yanta biyu a gidan mijinta. Gwanin ban sha'awa, don haka ke ma ya kamata ki tsai da hankali waje ɗaya ki san abin da kike ciki. Na ɗan gyara zamana ina kallonta na ce da ita, ni gwaggo ba wai na ƙi tsai da mijin auren ba ne, Yaya Bello da Yaya Mas'ud ne suka hana min damar tsayawa da samari, balle har ma na sami wanda raina yake so. Gwaggo Saude ta saki tsaki, yau na ji min aikin banza, don me za su hana ki tsayawa da saurayi? Ko so suke yadda suka zaune goɗe-goɗe ba sa ran yin aure ba alamar shi, ke ma hakan za ki zauna. To masu sauraron mu, ita ma Dr. Samiha Sadiq Daura wato Dr. SS Daura kenan tana ba wa ƙawarta Dr. Zainab tarihi. Domin jin ci gaba da wannan tarihi, ku biyo mu a shiri na gaba. A madadin mawallafiyar wannan littafi Hajiya Habiba Abubakar Imam, sai waɗanda suka aiko mana da littafin Muhammad Rabiu Abuja tare da Muhammad Sani Bookshop da yake kasuwar Bacci. Abba Ibrahim shine mai kula da shirin. Jami'in da ya ɗaukan min shirin a faifai Muhammad Umar. Salamatu Bello Abdullahi ke yi muku fatan alkhairi.